Mutum gargajiya. Sana'a ta sakokin mu yayi asali tuni, ba ma kula aka bar mu baya duniya. Bisa gaskiya hikimar da Allah ya mana, bai kyautu mi banza da su ba duniya. Kan da masaka sun yi ƙwazo tuntuni, da ko jakan ba za su bi mu ba duniya. Jauha da kaftani akwai su da kwarjini, mun bar su mun ɗau cirko-cirko na duniya. Ya za mu bar su haƙiƙa ba mu da hankali, mun raina al'adun mu sai bambankiya. Bisa gaskiya har yau akwai mu da lokaci, mu tsaya mu kyautata ayyukan gargajiya. Kayan dawaki ba ina mu daban-daban, duka duniya in ka bi duka zagaya. Duka mai sana'a mun kira shi ya taimaka, kange mutuncin ayyukan gargajiya. Magina ana sha'awar ginin ku a ko'ina, wadda kun ka gada tun aro gargajiya. Jama'a mu tashi mu nuna batan kar mu yau, a fage na al'adun mu yau gargajiya. Hausar mu harshe ne a dangin harsuna, da muke gadara ko ina nan duniya. Har ma yi zaurance da waƙa ma da shi, baki ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير عباد الله أجمعين. Masu kallonmu a wannan fili na duniyar Hausawa, ga mu Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai ya sake dawowa da mu a wannan fili inda muke biyar diddigin tarihin al'ummar Hausawa da kuma tarihin addinin Musulunci da hadara da adabinsa a wannan yanki na al'umma, da kuma irin rawar da mujahidai suka taka da malamai a haɓaka addinin Musulunci a wannan yanki na duniya. Kuma kamar da aka sani, muna gabatar da wannan shiri ne tare da malaminmu, malamin malamai, Farfesa Aliyu Muhammad Bunza, malami, makaranci, marubuci, mawallafi, kuma marubuci waƙoƙin Hausa, sannan farfesa mafi ƙarancin shekaru a duniyar da ake karatun Hausa. Insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka kwana a wancan zama da muka yi. Idan masu kallon mu ba su manta ba, zaman da ya gabata malam ya yi muna fiɗa ta a zo a gani akan abin da ya shafi addinin Musulunci a ƙasar Hausa a daidai lokacin bayanin Shehu Usman Dan Fodiyo. Malam ya gaya mana aƙidar al'ummar wannan yanki da yanayin ibadarsu da mu'amala da siyasa da kuma yanayin tattalin arziki da falsafarsu. Hakanan kuma idan ba a manta ba, malam ya taɓo muna wani abu na gudunmawar da malaman Shehu Usmanu suka bayar a wannan yanki na yunƙuri da ƙoƙarin jaddada addinin Musulunci, amma kuma da ƙarshe dai aikin ya kammala a hannun Shehu Usman Dan Fodiyo. Yanzu kuma in Allah ya so ya yarda za mu shiga tattaunawa tare da malam akan wani abu da ya shafi rayuwar Shehu Usman Dan Fodiyo, musamman akan ɓangaren karatunsa da irin hikimar da Allah ya yi masa da baiwa ta fannonin ilimi daban-daban, da kuma irin yadda ya gudanar da wannan aiki na tajdidi wato a wannan ƙasa ta Hausa. Malam zai taɓo mana bayani kware-kware akan cewa shin abin da wasu marubuta musamman na yammaci da gabacin Turai suke cewa Shehu Usmanu shi ya kawo addinin Musulunci a wannan yanki, shin gaskiya ne? Duk da yake mun taɓo a farko cewa mun ji addinin Musulunci ya shigo kayan Shehu Usmanu, to amma ya haƙiƙanin wannan yanki a fannin ilimi da kuma nazari? In tajdidi ne yayi, tarihi ya tabbatar da kuma ya wannan al'amari shike. Muna fata in Allah ya so ya yarda a cikin wannan tattaunawa mu da malam mu shiga har ɓangaren abin da ya shahi yanayin wa'azin Shehu Usman Dan Fodiyo da makaranta da almajiransa da kuma jihadi da babban dalilin shi. Sannan muna fata in Allah ya so ya yarda, ko ba a wannan zama ba amma a cikin wannan fakara, wato wannan zango, za mu ga bambancin ra'ayi da falsafa da hange tsakanin makarantar Sokoto da makarantar Gwandu akan abin da ya shafi gudanar da daula da suka kafa ta Musulunci bayan an ƙare tajdidi. Sannan kuma har wayan Allah ya so ya yarda a wannan zango za mu duba zubi da tsari na wallafe-wallafen malaman daular Usmaniya a wannan zango. A ƙarshe kuma za mu rufe da magana akan adabin Hausa a wannan zango, bi ma'ana a wannan zamani. Allah gafarta malam, muna masan da zuwa da kuma dawowa a wannan fage, da fata Allah ta'ala shi muna taimako. Kamar da muka faɗa, Allah gafarta malam, yanayin rayuwar Shehu Usmanu da kuma karance-karancen shi da kuma abin da ya shahi zuwa addinin Musulunci ko tajdidi a wannan zamani nashi.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa sallim. Malam, da yake mun tattauna ne akan, za mu tattauna ne akan gudunmuwar mujaddadi Sheikh Usman bin Fodiyo.
Na'am.
Sheikh Usman bin Fodiyo gabani ya zo ƙasar Hausa akwai addinin Musulunci.
Na'am.
Shi da kansa ya ce ya tar da malamai da karatu, amma kuma ya tarar da akwai buƙatar gyara ƙwarai, domin musuluncin ya fi ƙarni ɗaya, ya fi shekara 100.
Shekara 100 kenan.
Dalilin za mu ce haka shine masana tarihi na cewa bayan kowane ƙarni akan samu mujaddadi.
Tabbas.
Wanda in mun aminta da Sheikh Usman bin Fodiyo mujaddadi ne, to za mu iya kirdadon addinin nan ya kusan shekara 100 a ƙasar gabanin ya zo.
Kafin bayyana shi Sheikh Usman Dan Fodiyo.
Kamin bayyana Sheikh Fodiyo.
Na'am.
Kuma a wani tattauna da muka ta farko, in ba manta ba, shi Malam Ali Gusau ya kawo ta gudunmawa da dai ana tare da mu cewa ai ana zaton malaman 'yan doto sun riga malaman jihadi. Ba ko zato ba, haka ke a tarihi.
Na'am, haka yake.
Akwai malaman 'yan doto suka zamanin su, sannan aka yi malaman jihadi.
Eh, ba shakka. Na'am.
Kuma cikin malaman 'yan doto ana ganin akwai tushen su daga tushen wurin da musulunci ya hito, ma'ana Makka da Madina.
Na'am.
Wanda shi yasa Sheikh Nasir Kabara ke ziyaran 'yan doto ko shekara.
Na'am. Na'am.
Saboda ganin akwai wani daga ɗaya daga cikin jikokin Sayyidina Aliyu.
Na'am.
Haka ne?
Haka ne, malam.
Wanda ya zama cikin 'yan doto.
Haka muka ji malamai na faɗi.
To in haka ne, kenan za mu ce labarin zuwan musulunci ƙasar Hausa madi ne mai dogon zamani.
Na'am. Na'am.
Sheikh Usman bin Fodiyo ya zo ya jaddada abin da ya ga ya gurɓata a wurin da ya zauna, a wurin da ya sani.
Na'am.
Don haka ne a lokacinsa ana mai suna mujaddadi Dan Fodiyo, ma'ana mai jaddada addini, mai ɗaukaka shi, mai gyara shi, ya kakkaɓe masa ƙuran da ya iske a kansa. Da ya zo ma, shi yasa ya tunkari matsalolin suka fuskanci bidi'o'in da aka ƙaro cikin addini da kuma yaya za a sake farfaɗo da shi. Aka samu daga cikin manyan ayyukansa irin bayanin bid'i shaitaniya, wanda ya bayani abubuwan da ga an tusa ciki. Ya kuma zai littafin suna Ihya Sunna, wanda na kawo wannan dalili kawai shine saboda shi mujaddadi yana sara yana duban bakin gatari.
Na'am.
Idan aka ce abu kaza ne, to me ya kamata shi kuma a gyara shi? Ba za a zo a yi wa'azi a bata abu gaba ɗaya ba, to ba a kawo masa gyara ba.
Na'am. Sai an kalle shi da kyau.
Shi yasa dukkanin duk rubuce-rubucensa, in ya ce ga abin da ke ba daidai ba, za ga za a samu littafinsa da ke bayanin to ga daidan da ya gani Akan wannan matsalar.
Na'am. Akan wannan matsala. Na'am.
Kuma daga cikin hikimar da muka samu a rayuwarsa ƙasar Hausa shine ya zo da wata aƙida ta sunna mai ƙarfi, wato aƙida ta ilimi.
Na'am.
A salon Sheikh Usman bin Fodiyo bai taɓa cewa na ci.
Na'am.
Na so mu tattauna wannan a nan.
Na'am.
Wato kulli yaumin aka kawo mai matsala, sai ya faɗi wajen mutum 10 ko 100 suka ce wani abu.
Na'am.
Suna ce ƙultu, ni ko na ci. Mana nuna ma cewa akwai ya yarda da gabaci, akwai gabaci, bai kaɗa magana kowa ba, ga abin da ya gani sabo, ga abin da ba su gani ba, ga abin da ke akwai a lokacinsa.
Na'am.
To shi yasa ake rashin mujaddadi.
Wato ita wannan kalma ta ƙultu da suke yawan amfani da ita a littattafansu tana nuna sun yadda da magabata, amma kuma su ga nasu.
Alhamdulillah. Ga ɗan abin da sun gani.
Na'am.
Ga ɗan abin da sun hanga sabon, ai shine jaddada addini.
Na'am, cewa wa ƙultu din.
Eh, ai shi don ko an san abubuwan, to yau ga wani abu ya shigo ciki Da kyau.
wanda an ka gano. Na'am.
Gabanin mu ci gaba, zan dan baka misali.
Na'am.
Wani babban malami ya aiko ma Sheikh Usman bin Fodiyo, ya aika mai Sheikh Usman ya aika mai takarda cewa ya zo ƙasar Hausa ya iska wasu mutane suna karya ƙarfa, suna daka duka a cikin, suna karyewa kamar 'yan tauri ke.
Na'am.
Bai san wani hukunci zai yi wannan ba.
Na'am.
Sai malamin ya aiko masa amsa da cewa hukuncin abin sihiri ne.
Na'am. Na'am.
Saboda shi ƙarhe babu wanda an ka ba wani maganin hana shi, sai dai ai sihiri a kansa.
Na'am.
Wannan ya nuna mace Dan Fodiyo, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Wato malami ne mai tafiya da basira da ƙoƙarin mutunta ilimin wasu domin tabbatar da abin da ke son dawa a kansa.
Na'am.
To ya yi tasiri ƙasar mu, babban tasiri, har aka waye gari a cikin daular Sokoto, a cikin Sokoto da gewe ƙasar Hausa, wurin da ya zama ƙwarai, har sunansa ya shiga bakin mutane, ya zama wani abin al'ajabin da shi kansa ya tsawata ga haka.
Matsayin da ya samu.
Shekaru 100 suka shekaru 60 da suka wuce zuwa 50, Zai haka suka wuce.
Na'am. Bayan Shehu Usmanu kenan.
Bayan Sheikh Usman bin Fodiyo, Allah ya gafarta masa.
Amin, amin.
Ko dattijo wanda ya tsufa ko mace ko tuntube za a yi, za ka ce Shehu Dan Fodiyo.
Shehu Usman, Shehu Usmanu.
Shehu Usmanu.
Dan Fodiyo.
Saboda wato ganin irin gaskiya da imanin da ya zo da shi.
Eh. Wani bi ko magana mutum yayi ana son abu Yawa sai a ce Shehu Dan Fodiyo, eh, an yi kure.
In yayi kure. In an yi kure. Kamar na yi magana na ce ma ga abu kaza, ai wasu wasan sama na ka ce wasan ce a ce Shehu Dan Fodiyo.
Shehu Dan Fodiyo.
Ka kenan shiga bakin da yayi.
Na'am.
In ji malaman suna jin babu wani malamin duniya shiga bakin mutanensa kamar Shehu Dan Fodiyo.
Allahu.
Don ba taɓa samun ina kai haka ba. In dai ba in dai ba wata aqida ka zo ta ko ta dariƙa ka zo ta ko ta fahimta ka zo da ita ba.
Ya zan ana ambaton sunan malami. Na'am.
Kana matsayin ka da malami dai har wani kiwa da awasu wato su aminta da kai har ka zamanto wani yawu ga cikin yawun bakin su.
Na neman tsari ko wani abin nan.
Alhamdulillah.
Na'am.
Kana magana ba sakwace kana ba ce Shehu Dan Fodiyo.
Shehu Dan Fodiyo.
Shi a nuhi ne baba. A to a nuhi kaga mujaddadi kenan.
Eh, mujaddadi.
Wato wato an jaddada gaske kenan.
Wato ya zama wani alami kenan.
To kaga wannan ya sa ta ya abin nan.
Na'am.
An samu tasiri na farko kenan. Tasiri na biyu.
Na'am.
Asalin kalmar sunan Shehu daga Larabci take ba a shek.
Ba shakka ƙwarai.
Masani. In gabanin musulunci ne ko kiɗin ganga har ƙware sunan shek ko ustaz.
Gabanin Na'am.
Gabanin musulunci ƙwarai. Laraba ko kiɗin ganga har ƙware da rawa sunan ka shek ko ustaz.
Ba shakka Ba shakka.
Akan wannan abin. Amma da musulunci ya zo ne aya ga wanda ya tsufa cikinsa ya samu karatu cikinsa ya kuma lugudi karatun sosai ya zama shehu. To sai gashi a ƙasar Hausa kawai muke da duk a cikin duniyar baƙar fata. A ƙasar kawai zaka ji an ce mutum shehu.
Ƙasar Hausa.
Bayan shi ba na baka kuma ɗan bincike ka zo ka bincike.
Allah gafarta malam.
Ba inda zaka ji mutum shehu.
Allah gafarta malam.
Wato tasirin Dan Fodiyo tun yana shekh yasa Hausa yau da ka an ce mutum shehu sunan su to Usmanu.
Sunan shi Usman tabbas. Sai a sa sunan Usmanu sai a ce Shehu.
Me yasa ake ɓoye shehu?
Saboda girmamawa.
Saboda girmama malami.
Sai a ɓoye Usmanu sai a ce Shehu.
Don ka'idar Bahaushe da malami da uba da gabaci ana girma su wurin ɓoye sunansu, ba dole sai an faɗi sunan ƙiri-ƙiri ba. Faɗi sunansu gaya wani kusanci ne gare su na shekarun da karatunsu. Kuma ga aiko ina haka ne. Ko Laraba aka ce a shekh wani wato girmamawa aka yi.
Eh, an tsaya bakin nan.
To ko dan abin ga mutum na zamani na dan bokon ga namu na ka dan ta PhD ko professor yan ba ta daga ranka ba ci ba ce prof ba ba ce doctor ba.
Ba shakka sosai.
Ka to kaga su kuma Hausa suna ganin cewa ai matsayinsa a ce mai Shehu Dan Fodiyo, a ce mai Usman Dan Fodiyo, bar dai a koma shehu. To Malam Aliyu, yau da ka ce shehu ƙasar Hausa, Dan Fodiyo zai harka mutane ne.
Allah ya gafarta malam. Ba shakka sosai.
Shehu Shagari ya zama shugaban ƙasar Najeriya gaba ɗaya.
Ba shakka.
Amma da ka zo Sokoto ka ce shehu ba ko Shagari ba a kawo.
Ba a kawo Shagari. Kowa ba a kawo.
Ka kuma shugaban ƙasa ya da sojoji da komai.
Ba shakka sosai.
To wannan tafi da Sheikh Usman bin Fodi ya yi shi yasa Hausawa ma manyan malamai su ko ba su kiran shehu ma sai ɗauki sunansu na ƙarshe Dan Fodiyo.
Tabbas.
Su ko sun ɗauki Dan Fodiyon don girmama saboda ganin ƙa'idar Bahaushe kiran ka da sunan kakanka wani girma ne gare ka.
Na'am.
Tushe ne ga asali don an samu uba, an samu ɗa, an samu kaka. Sai a ce mai Dan Fodiyo.
Fodiyo matsayin kaka yake gare shi.
A su da Hausa suna ganin an kasance a Sheikh Usman bin Fodiyo.
Na'am.
Sai ɗauki wannan Fodiyo an ce Dan Fodiyo girma Kamar matsayin kaka an girmama shi kenan.
Matsayin kaka. Tunda sun riga sun ba shi sunan Shehu.
Alhamdulillah.
Na'am.
To shi wannan Sheikh Usman bin Fodiyo ga silsilarsa da malaman tarihi ke kawowa da masana shi rubuce-rubucensa suka ce yana da mataki wajen guda 10 ko 11 na asalinsa.
Na'am.
Wani dan wani dan wani dan wani.
Kaka kusan 10 kenan.
Eh.
Na'am.
To ga ka'ida ta irin wannan muna ganin sanin waɗannan matakai yana da wuya.
Na'am.
Sai dai idan Allah baka martaba za a kama bin diddigin tarihi da abin da akure da abin da a dai zuba shi a dai kai ƙarshen al'amari. Mun san Salihu Jankiɗi ya jawo wannan silsila gaba ɗaya.
Eh, ta Sardauna ya dire da shi har ga manzon Allah.
To silsilar Salihu Jankiɗi ya jawo abin da za su sa kurin mu ɗan kauce mata. Domin in har ta inganta to tun cikin ilimin malaman hadisi za ta inganta. Dole a samu cikin aha, a samu cikin rijal.
Hadisi. Na'am.
A samu za a labi haka ga wannan. In ko ba a samu can ba to sai mu aje abin a matsayin na adabi.
Lalle. Ba ta malam ban ka hanzarin ka ba. Na ga wani rubutu na Dr. Hamid Alkali, the Chief Arbiter na wanda tarihin Waziri Junaidu.
Eh,
To yayi magana akan wannan silsila da Jankiɗi ya kawo, yake cewa a turanci cewa ba ta da international recognition.
To.
Eh, ko da yake dai na san malam bai duka son shiga irin wanga fage ba, amma saboda na
Da yake ya gaskiya kuma shi amur gaskiyansa, saboda magana ce babba wanda idan ka faɗe ta, idan akwai ilimi a kanta, to bai kamata ce gare ka aka same ta ba.
Da an ka ji ba.
Don da abu ya danganta ga sahabi da manzo sallallahu alaihi wasallama, to dole yana nan ma'ana taskace a cikin ilimin hadisi, sai an samu inda ya fito.
Ba shakka sosai.
Saboda haka dai babban abin da muka sani, Sheikh Usman bin Fodio ana cewa sunan mahaifinsa Muhammadu.
Na'am.
Shi ko Muhammadu dan Salihu ne.
Na'am.
To ga ka'idar Bahaushe mataki bakwai yake da shi na Na sarsala.
Na sarsala. Na'am.
Da an wuce wannan sai a koma gada.
Na'am.
Za mu ce tunda shi Sheikh Usman bin Fodio sunan mahaifinsa Muhammadu, amma kuma dan Salihu ne.
Muhammadu. Na'am.
Sannan jikan Haruna.
Na'am.
Ga abin da su jikokinsa da malamai suka tattara.
Sun ka bayyana. Na'am.
Jikan Haruna ne, sannan kuma kama kunnen Muhammadu Gurdu.
Na'am. Hudu kenan.
To sai mu ce kuma har yanzu tankaɗa hauɓin Muhammadu Jabbo ne.
Tankaɗa hauɓe. Na'am.
Sheikh Usman bin Fodiyo taka kusheyin Sambo ne.
Na'am.
In an kai tankaɗa sai aka taka kusheyi.
Tankaɗa hauɓe.
A da an kai ga tankaɗa hauɓi sai aka kai ga taka kusheyi.
Kila masu kallo za su zo su ji ma'ana wannan kalma.
Eh, za mu ji.
Tankaɗa hauɓe.
Kuma taka kusheyin Malam Sambo ne.
Na'am.
Taka kusheyi shine wanda kakanni da uwaye kaburan su kawai ya iski.
Na'am. Kila suna wasa ma akan kaburan.
Alhamdulillah.
Na'am.
Sannan za a ce masa na Buba Babba. Da Bahaushe ya kai ga an ƙare kenan.
Silsila ta ƙare.
Ta ƙare. Na Buba Babba. Da an ce ɗan wane ne, jikan wane ne, kama kunnen wane ne, tankaɗa hauɓin wane ne, ta hakusheyin wane ne, na wane shi kenan. Ga ƙidan Bahaushe shekaru sun ƙare.
Shidda kenan.
Sun ƙare. Daga nan sai a kuma a ce ɗan wane, a ce ɗan Masu Rana ne, a ce ɗan Ayuba ne, har a kai ga ɗan Musa Jakolo.
Silsila ta ƙare. Na'am. Na'am.
Ko su Larabawa ba su da sunan matakin da wuce bakwai.
Su kansu.
Bature bai da shi. Imana tattauka mana sai in ka san su.
Allah ga wata malama ni nan.
Da an ce ɗa, sai aka ma ɗan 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 wane, amma shi ba shi ne ke da wanka, shi ne wannan, shi a ce wannan shi ne uba. Wannan shi ne ɗa. Wannan shi ne jika. Wannan shi ne tankar haubi. Wannan shi ne kama kunne. Wannan shi ne taka kusheyi. Wannan shi ne mhm. To da an kai mhm, labari ya ƙasar da ko shi kansa bai san dangantakarsa da farko ba.
Sai dai a cewa dan wani, dan wani, dan wani. Amma dai wanga tsari shi akwai.
In ka kaga da an ce ɗa, kowa san abin da ɗa. Da an ce jika, Waye jika kenan?
An sani. Dan ɗa.
Shi yasa manyan malaman zaure ke cewa ana ce masa jika saboda jinsa aka yi sosai aka.
To.
So ana jin sosai. Sai a ce ga jika, ji aka yi sosai aka.
Ji aka.
Ka san kowa son jika yake.
Jika.
To daga jika sai wa muka ce?
Sai tattaɓa kunne.
Tattaɓa kunne. Shi tattaɓa kunne ana mai wannan sunan ne saboda ya kai lokacin da uban uban wanda fito, sai dai a yi wasa da shi, an taɓa kunnensa, an ba a ko gane shi.
Eh, a ɗan jami'a.
Ba a ko gane shi.
To, shekaru sun tafi.
Sun tafi, ba a gane shi. Daga nan kuma sai mi tankar haubi.
Sai tankaɗa haubi.
Wanda zai iske, zai kila in har ya iske wanda ya ahi sansalarsa, to zai iske kila ma ba ko da hankali yana wasa da ƙasa da yashi da mi da haubi da cikin wurin da abinci.
Su ne Oh, to abin ga toka kenan.
Eh. Toka kenan da dafa abinci.
Toka,
Ya kenan wasa yake da shi ma ba ko hankali. An kawo wajen shekara idan 140 ko 160.
Mu can muna cewa habdi.
Eh, to habdi.
Eh, tankaɗa habdi.
Ana cewa tankaɗa habdi. Haka ne. To in ya kai ta haku bai iske kowa ba. Akan kaburan ma ake wasa, an yi gidaje, an yi komai, ba san su ba. In ya kai to bai kusan dangantakar da farko. Kuma labari ya rikice, zuriya ta ce wani ma na auren wani a kuma zanna lahiya.
Magana ta ƙare kenan.
To idan haka ne, wannan salsala ta Sheikh Usman bin Fodio ta samu ne bisa ga gidansu na karatu ne, an tattara a dubu kaza, a dubu kaza, amma ingancinta kuma sai malaman tarihi da malaman al'ada an zauna a dubi kowane ɓarayi da aka duba ana ya fito. Amma dai wannan shine mafi yawan abin da ake yawo da shi. An haifi Sheikh Usman bin Fodio a Marata, wani gari kusa Konni na a yanzu a jamhuriyar Nijar. An ce ya haife shi ranar Lahadi a watan Safar, wanda mafi yawa ka faɗa kotun jiya 1754.
1754.
Da kyau malam. Kuma wasu malamai suna mai shi akan 1755.
Na'am.
Amma na baya-baya masu ɗan ganin sun iya, wasu suna ganin ma Disamba ne ko watan ƙarshe ne 1753. Nu dai abin da muka sani 17 ɗin bata daga ba, kuma 50 ɗin bata daga ba.
Ba ta ɗaga ba.
Sai dai daga 4 na ko 3 komi. To duk abin da ke ciki dai wallahu alam.
Tsakanin wannan zangon ne.
Kuma abin da ke cikin wannan matsalar gano tabbacin ranar da aka haife shi.
Na'am.
Saboda shi ya tashi gidan karatu, amma ko a lokacin ba a ba rubutu muhimmanci ba.
Kowane lokaci.
Gaskiya ba a ba rubutu muhimmanci. Shi ma wannan abin gaskiya kirdado ne, eh, kirdado ne ake yi.
Kafin tajdidin shi kenan. Eh.
Kuma kirdadon ba bisa ƙarya aka yi shi, bisa gaskiya aka yi, domin akan tambayi magabata san ranar da aka yi mutum. Aka tambayi magabata san lokacin da aka yi mutum. Sai dai shekarun da mi a yi ɗan kirdadon su. Ana tare da ni ko?
Ƙwarai gafarta malam.
To wannan shine dai abin da nake ganin aka sani a rayuwarsa cewa lallai kuma shi Sheikh bin Fodiyo dama wasu malamai ce ai Fodiyo, abin da Fodiyo kalma ce mai nuhin faqihi, masanin ilimi.
Na'am. Na'am.
Duk yadda al'amari ya kasance, tunda Allah ya bashi wannan muƙamin, ya bashi wannan matsayin, to kowace irin fasara ana ba kalmar Fodiyo. Ina ta gane ko?
Na gane gafarta malam.
Amma da iya sanin mu malami ne taƙi mai tsoron Allah, kuma gidan malamai tashi. Amma kuma su gidan malaman da ya tashi cikin su ba su yi suna ba.
Na'am.
Gaskiya ba a ji su ba.
Na'am. Ba ji su ba.
Gaskiya ba a ji su ba.
Ƙila ma in ba don da ya taso ba, ya yi shuhura da ba a jin su aka.
Don da an ji su, da an ji su, da labudda za su dan share irin haskensa.
Eh.
Amma fito wanda ya yi da ɗaukar da Allah ya bashi da basira da bashi, shi yasa wannan gidan ya fito.
Shi yasa an ka, shi yasa an ka lalabo su a don biɗa asali.
Ko nan ma Konni ɗin marata ba mutanen ƙasar ba ne, sun fito daga Futa Toron Melle.
Wata toron Melle.
Melle, eh, cikin Mali, cikin ana kiran garin Futa Toro, amma garin ana kiransa Futa Toron Melle, nan suka fito.
Na'am.
Fulani Futa Toron Melle, Fulani ne babbaƙu masu jiki.
Na'am.
Ana samun amma babbaƙu ne ƙwarai, ba su samun farare da yawa cikinsu ba.
Na'am.
Ɗan binciken da muka yi wanda ya gabata shekara 15 na interview da su, na samu wasu, na rubuta wasu takarda, muka sa su Saudiya nan tattauna akan matsalar su.
Na'am. Na'am. Su Fulanin wannan yanki.
Fulani muka tattauna ƙwarai, na ɗaya bincike musamman akan su kan wannan aiki da malami ya ba mu.
Na'am.
To wataƙila abin da na gani ba shine gaskiya abin ba, amma ina faɗan abin da gani ga bincike na cewa dukkanin sun kai su 30 da ke tattauna su kowane su, ban ga fari cikin su ba.
Na'am. Na'am. Su 30.
Eh, gaskiya sun kai 30. Duk baƙaƙe ne kan masu natsuwa, amma dai suna yanke shawarar cewa kenan cikin nau'in Fulanin akwai masu fari, akwai masu fata, amma dai ba Fulani ne ƙwarai da za mu gani ƙasar ce ga Fulani ba.
Baƙi.
Amma shi Fulatanci din lafiya lau da Fulako komai lafiya lau ba matsala, amma za ka iske gaskiya ba Fulani ne ƙwarai ba.
A bakinsu. Na'am.
Wanda ni ga irin tunani na ɗalibi na ce lallai nan ne zuriyar Usman Dan Fodiyo, saboda mafi yawan ma'ilmanta Allah ya gafarta musu ka fito cikin tsatsansa, za ka tarar da ba fari gare su ƙwarai irin na Fulani ba. In ka dubi masarautar Gwandu,
Na'am. Tabbas.
ka dubi Sheikh Abdullahi, ka dubi har jikansa da ke sama yanzu, za ga ba fari gare su na ƙonin a ce haka ba. Irin mun dai san shi wannan sarkin Gwandu na yanzu, mun san shi, mun san sarkin Gwandu kuma Jakolo, kuma mun san sarkin Gwandu Haruna, Allah ya gafarta masa, mun san shi.
Jakolo. Haruna Rashid, Allah gafarta masa.
To kilan mu ga iya sanin mu shi ɗaya muka sani, amma dai duk zaka iske mutane ne Fulani ne, amma ba masu dogon farin da aka sani ba.
Tabbas. Baƙar fata, baƙin ma nasu na daban ne.
Sannan ɗan tunanin da na yi, su mutanen Futuron Melle bayan sun kai ni mun yawata da su har sun ɗan ban yan takardu da yawa su ga zuriyar su, kuma na fahimci gaba ɗaya matsakaita ne ga tsawo, ba su tsawo ƙwarai.
Na'am. Na'am. Dukansu.
Matsakaita ne,
Na'am.
ban ga su tsawo ƙwarai ba.
Tsawon bai wuce.
Eh, to nan na ce to akwai ɗan labari, saboda jikokinsu na nan akan samu masu tsawo kamar sarkin musulmi Abubakar, Allah ya gafarta masa.
Tsawon, eh. Madalla. Tabbas.
Kaga da ganinsa mutum kaga mutum.
Da Sardauna Amadu.
Sardauna Ahmadu, Sardauna bai tsawo, ai girgizajjen mutum ne, amma mai tsawo shine Sheikh Abdullahi Gwandu.
Allah shi gafarta musu. Eh. Eh, abokan na uku. Sheikh Abdullahi Gwandu.
Abdullahi Gwandu ko ke tsawo ƙwarai.
To, shi akwai hoton shi koko dai muwasafat ne?
An ce mutum ne mai tsawo. A'a, ni na samu labari daga wanda ya samu labari daga wanda ya samu hawan daga Abdullahi.
An ka huta.
Hiskar ban labarin tsawon Abdullahi. Professor Hisket, eh.
Hesketh. Bature Hesketh.
Eh, shi ko ya ce malamin sa Ana da bashi labari. Shi kuma ana ya haɗu wani William Kies, ba har aka ga wani Eh, a har kai ga wani Captain Kies.
Alan Smith. Eh.
Har aka ga wani captain wanda shi ya zauna da Abdullahi wata 9.
Kafin rasuwar Malam Abdullahi.
Eh, so su ke ba ni ko shi ya bar labarin shi bature.
Magana ta ƙare.
Ga da Abdullahi har ya ce ma ga Abdullahi da hitila uku yake amfani, biyu.
Eh.
Ɗaya na a ka, ɗaya na a ƙafa.
Eh.
In ana can aka kwanta can ana rubutu, hitila ce kuma ana sa mata mai kamar man gyaɗa kenan da shi yake aiki.
Eh.
Alhamdulillah.
Har shi Hiskar na bani wani tarihi, ya ce ana yi wa Abdullahi kirari Tonga Larabawan Hausa. Wai Tonga dogo Balarabin Hausawa.
Dogo, to alhamdulillah.
To kaga kenan.
Mu kuma yanzu mun ja gaba ki mun samu silsila.
Ana ce wai Tonga wai dogo Balarabin Hausawa.
Tonga Tonga.
Eh, wato dogo Balarabin Hausawa.
Dogo Balarabe Hausawa.
Saboda dalili kuwa a zamaninsa an kiyaye da kace Balarabe ne. In an ɗauko harkar luga.
Na ɗauko harkar ilimi.
Duk wanda ya zo iske sai ya yi mamaki ina ne aka samu abin. Amma ga wanda bai sani ba. Wanda ya san Allah na kawo al'amuransa ko ina ba zai mamaki Don shi Allah hujja yake.
Ba shi mamaki.
Allah shine babban hujjar. So shine Allah ɗaukaka shi ba shi wannan basira. To mun dubi dai wannan yanayin su Fulanin sai muka ce to lalle haka suke. Kuma lalle zuriyar da suka fito.
Eh, ga Usman.
Shi Mujaddidi Dan Fodiyo.
Na'am.
Zuriya ce a bar girmamawa.
Na'am.
Wanda ko ina ana girmama ta.
Na'am.
Zuwan su ƙasar Hausa.
Na'am.
Shigowa Gobir, malamai su yi bayani ƙwarai abin da ya kawo su.
Na'am.
Babban abin da ya zo da Mujaddadi ƙasar Hausa tare da iyayensa shine yaɗa addinin Musulunci da ɗaukaka shi.
Na'am. Na'am. Iyakan manufar kenan.
Manufar kenan. Kuma da yake idan aka ce mutum malami ne za a samai da wasu ɗabi'u da babu za ka yi.
Na'am.
Na ɗaya, malami mutum ne mai ƙishirwa. In littafi 100 ya samu ya ga har yanzu bai samu komai ba.
Ƙishirwa ta ilimi. Na'am. Ɗaya kenan.
To haka ake cewa ma Sheikh Usman bin Fodiyo ya yi karatu ga malamai irin su mahaifinsa Muhammad Fodiyo.
Na'am.
Gare shi sauke Alƙur'ani.
Na'am.
Kuma ya samu ilimin Alƙur'ani cikinsa. Kuma ya yi karatu ga Abdurrahman
Na'am.
dan Ahmad.
Na'am.
Wanda ke an ce ya yi karatun fiqh a wurinsa.
Na'am.
Daga cikin malamansa an ce akwai Bandawi. Bandawu wanda aka ce wanda akwai laƙabi da Bakabe.
Na'am.
Bakabe ne.
Na'am.
Kuma shi ya koyar da Sheikh Usman bin Fodiyo Ishiriniya.
Na'am.
Da kuma sirra na tarihin manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Magabata sun ce ya yi karatu ga Sheikh Jibril.
Na'am.
Wanda Allah shine wanda ya fara asasa jihadi.
A ƙasar
Allah bai bashi wannan jihadi ya ɗaukar da shi ba, sai Allah kawo ɗaukaka Sheikh Usman bin Fodiyo.
Ta hannun almajirin shi.
Allah ya gafarta musu.
Na'am, amin, amin.
An ce Sheikh Usman bin Fodiyo ya karanci ilimin Alƙur'ani da hardansa ga Malam Hashim Bazanfari.
Na'am.
Mutumin Zamfara.
Mutumin Zamfara kenan.
Eh.
Na'am.
Gari shekarar Qur'ani.
Amma a Zamfara ba a haɗu kowane gari ba.
Eh, ya dace an ce Malam Hashim Bazanfari.
Allah ya ce Bazanfari. Na'am.
Sannan kuma ya yi karatu ga Muhammad Isa Dan Raji, wanda kuma gari shekarar Bukhari.
Na'am.
To idan muka ɗauki tarihin Usman bin Fodiyo muka ce ari yanzu gashi mun ɗauko ya yi karatu ga Malam Bandawo wanda ke Bakabi ne. Ya yi karatu ga Malam Hashimu Bazanfari.
Bazanfari.
Gashi ya yi karatu ga malamin Saraji wanda ke ya karanci Bukhari gare shi.
Bukhari.
Wanda ga dukkan zato ban tabbatar ba kaman buzu ne. Kaman tuwa ce Elislemen.
Shi Rajin.
Buzaye, cikin Elislemen ne.
Na'am. Na'am.
Ban tabbatar ba amma haka nake dan zato.
Eh, ana hasashen haka.
Saboda su buzayen sun kasu kashi uku, kashi huɗu kai na ilimin su. Akwai Kelgeres, akwai Kel'elu, akwai Elislemen, akwai Tamasgida, akwai Tamkak. To su Elislemen din su an mafi yawa masu ilimi.
Biyar kenan.
Wanda ke zaton cewa tunda malami ne mai yawon farautar da ilimi, to dole zai je wurin da ake samo shi.
Ba shakka sosai.
To daga wannan karatu na don muna bayani ne akan adabin Hausa.
Na'am.
Tunda ba musulunci muka sani ba, muna bayani ne akan abin da aka Hausa.
Eh.
To da wannan karatu za mu iya cewa Sheikh Usman bin Fodio rayuwarsa ba rayuwar kabilanci ce ba.
Na'am.
Domin a lokacin akwai kakanninsa mai ilmanta addini, akwai iyayensa, akwai yan uwansa Fulani. Sai mun ga cewa raba hannu yayi ko ina karatu yake yazo.
Ba tare da zaɓi ba.
Ba ta zaɓi ba. In kana kurin ai an yaƙi Zamfara, to ya karatu ga Zamfarawa.
Ba shakka.
In ku Kabi kuna ganin cewa ai da ma kun ci Sakwata, to ya karatu ga Kabi.
Saboda ka ba kabilanci ba.
Ni da wannan na almajiri na iri na irin ka, sai in ce muna iya ɗan yanke shawarar cewa to masu ganin akwai tasirin kabilan cikin jihadinsa, to a ɗan sassabto.
Gaskiya. Tabbas. Allah ya gafarta Babu.
Domin hukuncin abu ga mai shi ake hukunci ba ga mabiya ba.
Na'am.
In za a biya ga hukuncin mabiya to akwai kurakurai, amma shi wa ya kawo abin da ake dubi mai shi ake duba.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Tunda har shi mai shi ga da yake, to ga maciji me yasa za a bi?
Biyar daurari.
Ka ji abin da gabu mai kabara ya ce.
Na'am.
Ya ce halin duniya na bani tsoro.
Na'am.
Wai ga maciji ya daura biyar shayi da sanda. Ya ce wai ga barayi. Shi mai mai waƙa barayi. Kaga ga barayi daga ce a kamo su amma a ɗauko gambo a kawo.
Amma sai
To in har ga Sheikh Usman bin Fodiyo a tsarin karatunsa iyayensa ga su Fulani ne Torankawa sun ba shi ilimi suka dai zo wurin Bakabe shi karatu, ya zo wurin Bazamfara ya karatu, ya zo wurin Bakatsina ya karatu.
Na'am.
To muna ganin ga shi kansa da iyayensa mu dan ɗebe tasirin kabilanci a cikin jihadin, mu dan ɗebe shi.
To mu ci gaba.
Na'am.
Sai mu ce idan har mun yadda cewa shi malami ne mai biɗan ilimi kuma ilimi zo farauta ba tare da ƙabilanci ba, to yanayin karatun da Shehu ya canza da yanayin karatun ƙasar Hausa.
Na'am. Na'am.
In muka dubi 20 da ya karanta.
To Allah gafarta malam, ban kaji numfashinka ba, lokaci na ɗaga mana hannu. Nan ya kamata mu ɗan dasa aya mu kuma sha ruwa kafin mu ci gaba. Masu kallon mu, idan an ji malam ya kwana da mu a wajen da zai shiga bayani akan yanayin karatun Shehu Usmanu Dan Fodiyo. A wannan zama, kamar da muka ji, mun ji silsila ta Shehu Usmanu Dan Fodiyo, sannan kuma mun ji dalilin da ya kawo shi a ƙasar Hausa, kuma mun ji irin yadda ya nemi ilimi. Wata malam, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, sai kuma mun sake haɗuwa a wani zamani Allah ya so ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gaskiya hikimar da Allah ya mana bai kyautu mi banza da su ba duniya. Kan da masaka sun yi ƙwazo tuntuni, da ko jakan ba za su bi mu ba duniya. Jauha da kaftani akwai su da kwarjini, mun bar su mun ɗau cirko-cirko na duniya. Ya za mu bar su haƙiƙa ba mu da hankali, mun raina al'adun mu sai bambankiya. Bisa gaskiya har yau akwai mu da lokaci, mu tsaya mu kyautata ayyukan gargajiya. Kayan dawaki ba ina mu daban-daban, duka duniya in ka bi duka zagaya. Duka mai sana'a mun kira shi ya taimaka, kange mutuncin ayyukan gargajiya.